Babban masallaci kuma a wannan babban fili da za mu ce da shi filin gwagwarmaya a wannan babban birnin, wato ƙasar Nijar, Yamai ko Niyami, a wannan rana mai albarka don gabatar da wa'azi na musulunci a gaban 'yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Nijar. Allah ya sa mata albarka, Allah ya ƙara arziki a cikinta, Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya kare ta daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci da ƙulle-ƙullen masu ƙulle-ƙulle na fili da na ɓoye, wanda aka san su da wanda ba san su ba, da mazansu da matansu, da manyansu da ƙananansu, duka muna neman Allah ya mana maganinsu a lokaci gajere ba mai tsawo ba. Allah ya sa mu yi wannan wa'azi lafiya mu kuma gama lafiya. Duk alherin da Allah yake bayarwa a wannan rana mai albarka ta 10 ga watan Almuharram, ranar Ashura, Allah ka ba mu. Duk kuma sharrin da ka kaddara zai faru a wannan shekara, Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka sa aljanna makomar mu, ka sa mu cika da imani, ka sa mu gama lafiya, ka ƙara mana son ka, ka ƙara mana son addininka. Yan uwana musulmi, abinda zan yi magana a kai a gurguje shine makircin abokanan gaba, Turawa da wasunsu, akan wannan al'umma ta musulmi. Da musulmi su farka, su farga, su waye, su san hanyar da za su bi, kuma su san ramin da za su tarar a hanya, su san irin abin da ake kulla musu su kauce masa, kuma su yi shiri, kuma su miƙe tsaye su neman wa kansu 'yanci don su samu zaman lafiya duniyarsu da lahirarsu. Na'am, haka Allah ya kaddara rayuwa, musulmi zai rayu da wanda yake maƙiyinsa ne, baya son sa. Laifinsa shine me yasa zai yi sallah, me yasa zai azumi, me yasa zai ce la ilaha illallah, me yasa zai yi musulunci, me yasa zai yi qur'ani, me yasa zai hadisi. Akwai waɗanda ba sa so a yi wannan kwata-kwata, sun fi so mutane su rayu a cikin ƙasƙanci, mutane su rayu a cikin wulaƙanci, mutane su rayu a cikin tozarta. Kowa ba mutum ba ne, su su ne mutane. Alhali Allah ya ƙaddara masu imani a cikinmu su ne Allah ya ba su ɗaukaka, su ne mutane a wajen Allah, su ne masoya Allah, su ne masu samun nasara. Amma ana ta je ka dawo, ana yaƙi, yaƙin baki da yaƙin makami da yaƙin fasaha da basira da yaƙi akan al'amura na duniya gaba ɗaya. Musulmi ya kamata ya zama mai wayewa, mai sani ya kamata, kuma ya san cewa Allah ya masa gata. Yan uwana musulmi, rauni ya zo mana, mun shiga ƙasƙanci, mun koma baya, alhali ya kamata a ganmu a gaba. Mun zama muna da rauni wajen attamassuku biddin, riko da addininmu wanda shine gatanmu, shine mutuncinmu, shine kimarmu. An raba mu da addininmu, an sa mana kyamar addininmu da kanmu. Muna ɗaukan makami muna faɗa da musuluncin nan, muna yaƙarsa, muna yaƙar koyarwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mu a kai. Kawai yau musulmi abinda aka sa su su yi galiban kawai sai dai mutum ya amsa sunansa shi musulmi ne, mujarradul intima'i ila islam bil ism faqat. Mutum ya dangana, ya dogara, ya karkata zuwa ga musulunci akan suna kawai, suna kawai, banda aiki da addinin musulunci. Da haka da yawan mu a riga dai musulmi ne, amma ba sa ta haƙiƙin ta'alimul islam, ba sa tabbatar da aiki na musulunci. Alhali mu al'umma ce Da Allah ya taimake mu, ya ƙarfafe mu da yi masa da'a. Duk inda musulmi yake, idan yana bin Allah, to zai samu taimakon Allah, zai samu agajin Allah, zai samu gudunmawar Ubangiji, matuƙar ya riƙe Allah shi shi kadai, kuma ya aikata addinin Allah daidai gwargwado. Da haka maƙiyanmu sun san da wannan, kamar yadda suka san yunwa cikinsu, sai suka ce ya za su yi su hana musulmi su yi addini, saboda sun san in kun yi addini Allah zai ba ku taimako. Sun san in kun kula da ibada, ku riƙe musulunci, shari'a, Allah zai ƙarfafe ku, Allah zai girmama ku. To amma ina, ana nan ana yaƙar mu ta hanyoyi da dama, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Mu saba wa Allah, mu saba wa shari'ar Allah, su yi tafi su ji daɗi, mu kuma mu rayu a cikin ƙasƙanci. Lallai akwai buƙatar mu karanta tarihin magabatanmu wanda suka riga mu yin musulunci, tun daga annabawa da manzanni da kuma almajiransu da suka biyo bayansu, mu ga yaya suka rayu, yaya suka yi riko da wannan addini, wace irin matsala suka samu, kuma wani irin intisar, taimako da agaji suka samu a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ina so ku gane cewa abokanan gabanmu, maƙiyanmu, sun karanta tarihinmu sama da yadda mu muke karanta tarihin. Yau in mutum yana so ya faɗa da kai, sai ya karanta gidanka, ya san ƙofa nawa ne a gidanka, ɗaki nawa ne a gidanka, yaushe kake dawowa gidanka, yaushe kake fita a gidanka, menene abincinka, menene abin shanka, suwaye abokananka, ina ne wurin aikinka, ina ne wurin sana'arka, ina ne gonarka, ina ne ofishinka, ina ne kaza ɗinka. Duk sai sun gama bincike. In mutum yana so ya faɗa da kai, sai ya gane wannan. Da haka sai suka gane cewa ba za su iya faɗa da musulmi ba, da ƙasashen musulmi ba, sai sun gane meye musuluncin, yaya addini yake, ya tarihin musulunci yake. Suka karanta, suka gani, suka ga ci gaban da addinin musulunci ya samu a shekarun da suka gabata. Suka bincika yaya aka yi musulmin da suka samu nasara, yaya kuma yanzu za su hana musulmi su aikata irin abin da waɗancan musulmin farko suka aikata, don kar su samu nasarar da 'yan farko suka samu. Da an yi daula islamiyya, amma an yi lokacin da sai da aka yi isƙatin daula islamiyya, aka sauke ta ƙasa. Da tutar la ilaha illallah ne take gudana, da ita ce take jagoranci. Amma wallahi maƙiya Allah sai da suka san yadda za su sauke wannan tutar tana kaɗawa, sai da suka mai da ita ƙasa, musulmi suka zo suka tattaka ta da kansu, saboda sun karanto mu, sun gane mu. Kamar yadda na gaya ma, in dai maƙiyinka zai faɗa da kai, to sai fa ya karanta ka, sai fa ya gane ka, ya gane ina ne ƙarfinka, ina ne ainihin wato rauninka. Ba wani wanda ya isa ya kai inda musulunci ya kai in ba ya yi musulunci ba. Babu wata ɗaukaka da ci gaba da ɗan adam zai iya samu irin yadda magabatanmu suka samu in ba ya ɗabbaka irin abin da suka aikata ba. Da haka waɗannan maƙiya sun gane cewa ba za su iya yaƙi da mu ba sai sun karanta addininmu, sun gane ina ne ƙarfinmu, ina ne rauninmu, sai su biyo mana ta wannan. Wanda misalai za su zo akan haka insha Allah. Magabatanmu sun yi gaskiya, sun gaskata Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka Allah ya girmama su har sai da suka zama wasu suna tafiya akan ruwa. Mutum ya tafi akan ruwa ya je yaƙi saboda Allah kuma ya dawo. Allah ya ba su duniya a hannunsu, tana bin su da gudu, suna gudunta. Mu kuma yau mu ne muke bin duniyar da gudu, tana gudun mu. Mun guje wa Allah, mun ce sai mun samu duniya. Mun manta da Allah, mun ce kuma muna neman taimakon Allah, wanda wannan zai wahala. Shi yasa Salmanul Farisi wata rana yake gaya wa Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce: "Inna haula'i sadaqu ma Allah, wa lidhalika ayyadahum wa sakhkhara lahum al-bahra kama sakhkhara lahum al-barra, wa akhsha an ya'ti yawmun yatakhalla fihi al-muslimuna an ta'ati Allah fa yata'akhkharu anhum nasrullah." Salman al-Farisi ya ce wa Sa'ad bin Abi Waqqas, waɗannan bayan Allah na magabatanmu sun yi gaskiya tare da Allah, sun yi biyayya wa Allah, sun riko da addininsu, Allah ya ba su ƙarfi a ƙasashensu, suka kafa daula, suka zauna da gindinsu, Allah ya hore musu ruwa, Su yi tafiya akan ruwa, su yi mu'amala da ruwa duk yawansa, kamar yadda ya hore musu tafiya a bayan ƙasa. Sakhkhara lahumul bahra kama sakhkhara lahumul barra. Haka Allah ya ba saboda sun bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Salmanu yake cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas, yace ina jin tsoron ranar da musulmi za su ƙi wa Allah da'a, ranar da za a ziga musulmi su ƙi bin Allah, ranar da za a ruɗi musulmi su watsar da addinin Allah a baya, to su ma kuma fa yata'akhkharu anhum nasrullah, taimakon Allah sai jinkiri gare su, su ta neman agaji, su ɗebi shekaru suna cikin wahala, suna cikin kunci, suna cikin matsi, suna cikin komawa baya. Ana ta ci gaba, su kuma suna ci baya. Limadha? Li'annahum ta'akhkharu an ta'atillah, sun yi ta'khiri, sun yi jinkiri akan bin Allah, sun fifita rayuwar duniya akan lahira. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ce bari dai kuna fifita rayuwar duniya, alhalin lahira ita ce tafi alheri a wajen Allah, ita ce kuma mai ɗau. Me yasa shan giyan su ne yawa? Me yasa cacan su ne ta yawa? Me yasa bin matan su ne yayi yawa? Me yasa shirkan su ne yayi yawa? Me yasa barnar su ne ta yawa? Allah ya ɗora mu mu akan su muka samu nasara. Allah ya taimake mu a kansu ne saboda su sun saba wa Allah, mu kuma muna addu'a, muna bin Allah. Abu Darda ya ce to ni ina jin tsoron ranar da mu ɗin da muka samu nasara yau, mu zo kuma mu shantake a duniya, mu manta da Allah, sai Allah ya zo ya juyar da al'amari ya sake dawo da su kanmu. Wallahi mutanen Nijar, ku ya kamata ku fahimci wannan nassin sama da kowa. Allah ya ba ku ƙarfi da iko da taimako ba tare da kun ɗaga bindiga ko ɗaya ba. Allah ya muku taimako, ya agaza muku, ya duba rauninku, ya duba wahalar da kuka sha, ya duba matsin da kuka sha. Allah ya ba ku faɗin ƙasa, Allah ya ba ku arzikin ƙasa, Allah ya ba ku dukiya, Allah ya ba ku hanyoyi, Allah ya ba ku damammaki. Amma ba ku ci moriyarsu ba. Daga baya Allah ya zo ya ce gashi a hannunku. Ba wanda ya muku wannan yaƙin in ba Allah ba. Da haka wajibi ne ku dawo ku riƙe Allah, ku riƙe musulunci. Allah ya ci gaba da ba ku agaji da taimako. Ku tuna wannan magana ta Abu Darda, ya ce fa akhsha yawman yatakhalla fihi almuslimuna an dinihim fa yata'akhkharu anhum nasrullah. Ina jin tsoron ranar da musulmi za su watsar da addini, su manta da taimakon da Allah ya musu, su manta da alƙunutun da suka yi, su manta da ƙur'anin da suka yi ta karantawa, su manta da addu'a da suka yi ta yi, su manta da roƙon Allah da aka yi ta yi musu, aka agaza musu. Allah ya ba su nasara akan abokanan gaba, wanda kai abokin gaban nan ka san ya fi ka ƙarfi, ya fi ka fawa, tsoronsa kake ji, sunansa ba ka iya kira. Amma Allah ya baka dama a inda kake. Me ya saura gare ka? Ka tsaya kai musulunci, ka ɗabbaka musulunci, ka bi Allah, ka nuna wa Allah ka gode masa akan taimakon da ya maka. Amma da zarar kuka watsar da Allah, kuka saki Allah, kuka ce wayonku ne ya baku, kuka ce ƙarfinku ne ya baku, dabararku ne ya baku, to Allah zai bar ku da wayonku da ƙarfinku, sai kuma ya yi wa abin da ya yi wa magabatanku lokacin da ya ba su dama, ya ba su iko, suka watsar, sai Allah ya canja musu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan jawabi ne, kukan kurciya ne, mai hankali yake ganewa. Yan uwana musulmi, a cikin sharri da kiyayya da gaba da abokanan gaban mu suke mana don su batar da mu, su hana mu addini, su kore mu daga hanyar Allah, su zo su yi mana kaka gida, su mamaye mu, akwai yaɗa barna a cikin mu. Nashrul fasad wal munkarat, yaɗa fasadi da yaɗa munkari, wal ma'asi bil qawli wal fi'li, saban Allah dare da rana, goyon bayan saban Allah, taimakon saban Allah. Wanda ya ce zai bi Allah a hana shi, wanda ya ce zai saba wa Allah a taimake shi, a taimaki zina, su taimaki luwaɗi, su taimaki caca, su taimaki barna, su taimaki dukkan tsiya. Duk abin da zai sa Allah ya fushi da mutane, wallahi suna taimakon shi. Bal su suke sponsoring, suke ɗaukan nauyin masu yaɗa barna da fasadi a cikin al'umma. Dan da wannan ne za su sa bin Allah ya yi nauyi wa mutane, mutane su kasa bin Allah. Mutum ya ringa ganin sallah wahala ce, mutum ya ringa ganin azumi wahala ne gare shi, mutum ya ringa ganin yayi addini wahala ne, saboda an kewaye shi da sabon Allah.
An nuna masa barna da ta'adi shine abu na daidai, wanda wannan shine hanyar da yau makiya a duk duniya suke yi wa musulunci da musulmai da ƙasashen musulmi, musamman masu rauni a cikinmu, har manya-manyan ƙasashen ma waɗanda ake ganin la ilaha illallah ke juya su, wallahi ba ƙyale su ba da yaɗa barna a cikinsu. Ana kwaɗaitar wa 'ya'yansu da samarinsu da matasansu fasadi da ta'adi, saboda su kafirai makiya sun riga sun sani ba za su taɓa samun nasara akan ku ba ku musulmi a duk inda kuke, sai sun koya muku ta'adi, sai sun koya muku barna, sai sun koya muku saban Allah. Lokacin da kuka narke a cikin saban Allah, kuka narke a cikin barna, kuka narke a cikin ta'addanci, to lokacin sai su samu dama, sai su danne ku, su cinye arzikin ƙasanku, su aikata abin da suka ga dama da dukiyarku, su muku abin da suka dama. Kuna nan a sunan 'ya'ya amma bayi ne, kuna rayuwa na bayi, rayuwa na ƙasƙanci, rayuwa na ci baya. Me yasa? Kuma kun sake Allah, kuma kun ƙi ku bi Allah. Da kun riƙe Allah daidai gwargwado, da kun nuna kuna kishin addinin ku daidai gwargwado, to da ƙarfin Allah zai muku yaƙin, da taimakonsa zai muku yaƙin, saboda kun koma gare shi, kun nuna gajiyawarku. Amma in kuka yi girman kai, ba ku yi tawadu'u ba, Allah sai ya bar ku. Wa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un. Ba su nuna gajiyawarsu ga Ubangiji ba, ba su yi tadarru'i suka kankantar da kansu ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Da haka ana yaɗa barna a cikin mutane don a samu nasara. Su yaɗa shan giya a cikin mutane, su yaɗa zina a cikin mutane, shan ƙwaya, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, kiɗa, rawa, tsiraici, mata su rinka bayyana tsiraici, a shakata, a more akan shedanci da iskanci a duniya, a manta da Allah. Kai ka ce ba masu sallah ba ne a garin, sun yi nisa da ku akan alfasadu wal munkar. Giya ta zama halal a bakin mutane, wiwi, kayan maye ya zama halal, zinace-zinace, 'ya'yan musulmi mata ana ta koya musu rayuwa irin na Turawa, an cire musu hijabi, an cire musu sutura, an cire musu kunya, an nuna musu su ɗin su wasu ne, suna da abin da za su bayar, su ba da mutuncinsu, su ba da kimarsu, su fusata Allah, su ji yadda ɗan uwansu ɗan adam daɗi. Kaɗe-kaɗe ku damun ba magana, kiɗa, waƙa ya zama shine shi'arin mutane. An manta da Alƙur'ani, an daina sauraron sa. An manta da wa'azi, an daina sauraron sa. Jin wa'azi ya zama ƙauyanci, sauraron Alƙur'ani an mai da shi ƙauyanci, an mai da shi ci baya, an mai da shi rashin wayewa. An canja mana abubuwan alheri da muka gada, an ɗora mu akan fitina, an ɗora mu akan fasad, an ɗora mu akan saɓon Allah. Muka yadda, to sai kuma Allah ya ɗauko abokanan gaba ya ɗora su danne mu, sai ta dukan mu muna kuka, ba wanda zai ji kukan mu. Amma lokacin da muka dawo muka ce Allah shine mai yi, kuma abin da Allah yake so shi za mu yi, to mu saurara mu ga taimako na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hudhaifa ibn al-Yamani, Allah ya da shi, yake cewa Annabi ya gaya mana yakunu du'atun ala abwabi jahannam, za a samu wasu masu kira. Yadda ka san malami mai wa'azi yana kira zuwa ga abi Allah, abi manzon Allah, wallahi sai an samu masu kira zuwa ga fasadi, masu kira zuwa ga kiɗa da waƙa, masu kira zuwa ga shaye-shaye da bin ƙwaya da ainihin zinace-zinace da ta'addanci da yaɗa barna. Akwai shugabannin da aikin su kenan su taimaki wannan. Manzo Allah ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda ya ainihin wato ya amsa musu sai sun jefa shi a cikin wannan halaka. Annabi ya gaya mana akwai wanda za su amsa kiran waɗannan mutane. Kaga an fi mai da hankali akan mawaki akan malamin addini. Mai waƙa, mai kiɗa, mai waƙa ya fi muhimmanci a idan mutane sama da mai jan aya da hadisi. Duniya ta canja, fasadi ya yaɗu, barna ya yi yawa. Mawaƙi shine ɗan gata, mai kiran mutane zuwa ga hanyar Allah shine kaskantacce, shine tozartacce, shine wanda ba a damu da shi ba, shine wanda ba da kima, ba a kallonsa, ba a jinsa, ba a sauraronsa. Amma mai waƙa ta minti 15 zai samu mabiya masu sauraronsa sama da miliyan 15. Mai wa'azi na awa 15 sai ya ci sa'a ya samu mutum 5,000 da za su saurare shi sai aiki da abin da ya faɗa. An ci nasara a kanmu, mun kama dogon bacci, ana tashin mu ba mu farka ba, ba mu gane ba. Wannan shine yaƙi da ake mana na yaƙin tunani. Ya kamata ainihin wato mu waye. Abu na biyu, abokanan gaba suna cin nasara ne akan mu ta hanyar yaɗa barnar ikhtilat, cakuduwa maza da mata. A hankali a hankali suna cirewa mata kunya, suna cirewa mata sanin ya kamata, Suna mai da mace ta ji kamar namiji ce ita. Al-ikhtilat wa tabarruj wa sufur wa nafdil wa tarkil hijabi. A fita daga gidan aure, a nuna wa mata zaman aure kaskanci ne, ana koya wa mata rayuwar aure wulakanci ne, ana nuna wa mata zaman aure ci baya ne, ana nuna wa mata yin aure ana danne muku hakki ne. Hijabin da aka ce su lulluɓe jikinsu, an ce musu takurawa kai ne, dan me zaki matsantawa kanki? Namiji yana yawo bai da hula, namiji yana yawo da ƙaramar riga, ke an liƙa miki hijabi, an ƙara miki hadda niƙabi, an haɗa miki hadda safar hannu da safar ƙafa. Ana ce musu kun ci baya, an kuma mai da ku baya, ana takura muku. Shi yasa har aka wayi gari wasu daga cikin matanmu yau suna ganin cewa shiga aziyul Islami, shiga ta musulunci, wannan ci baya ne, kaskanci ne. Me yasa? Suna koyi da wannan Turawa ne maƙiyanmu. Na gaya muku, ba za su taɓa samun cin nasara a kanmu ba sai sun hana mu aikata addininmu. Lokacin da suka hana mu aikata addini suka yi nasara, to shikenan sai kuma su zo su danne, tunda mu ma ba mu bi Allah ba, to sai su samu ƙarfi a kanmu. Da haka shine sirrin, in ka riƙe addinin ka, ka riƙe gaskiya, to abokin gaba wallahi sai ya gudu ya tafi ya barka. Ko ƙasashen musulunci da musulman da kuke ga kafirai da Yahuda suna kekketa su, wallahi malam sun shuka musu fasadi ne da barna a cikinsu. Sun sa 'ya'yansu sun manta da addini. In 'ya'yansu za su yi karatu, a ƙasashen Turawa suke karatu. Idan za su yi wani ilimi, su suke ba su training. In wane ne ɗinsu ne, su suke musu kaza. Sun karɓe komai nasu. Da haka za a wayi gari 'ya'yansu su dawo ƙasashensu na musulunci, su ne za su zo suna yaƙar addinin, kamar yadda yanzu muna gani a fili a ƙasashen Larabawa. 'Ya'yansu da suka karɓi mulki da shugabanci su ne manya-manyan masu faɗa da musulunci. In kai magana su kashe ka, in kai tari su danne ka, in kai motsi su sare ka, in ka ce kaza su hana ka sakat. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata yana kallon kowa, kuma lokaci zai zo. Da haka yana cikin wayewa a gare mu, duk inda za a je a dawo kada a raba mu da addinin mu. Da haka wannan yaɗa ainihin wato ikhtilati, tabarruji, rashin saka hijabi, cakuduwa tsakanin maza da mata a tarurruka. Ka ga mace an jefa ta cikin maza 10, ita kadai a tsakiyar su, ba hijabi a tsakaninta, ga kujera ga kujera, ba damuwa, wai wannan shine ci gaba, wai haka aka ga Turawa suna yi, wai wannan shine ɗaukaka. Alhali mace musulma ce mai sallah, watakila tana da mijinta da aurenta da aka ɗaura da salatin Annabi. Sun canja mana aƙida, sun canja mana tunani. Kaga taro idan za a je duk wani babban taro, mace musulma duk ƙarfinta duk matsayinta bata isa ta saka hijabi ba, sai dai ta saka gyale. Ba fa cewa aka yi kar ta sa hijabin ba, ita da kanta za ta ɗauki gyalen ta sa, ba za ta iya sa hijabi ba saboda tana ganin ƙauyanci ne ta saka hijabi. Abin da muka wayi gari a kansu kenan. Mun ƙyale su sun yi duk abu. Mutum zai ga mace karuwa mazinaciya ne, zai ce a duniya ba wacce yake so irin ta, bai damu ba. Yarinya karama yau kafin ta yi aure ta san maza bila adadin. ‘Ya'ya mata nawa suke zubar da cikin shege kafin a yi musu aure? Bila adadin. Namiji zai zo a dandalin hira a majalisa inda yake zaune, zai buɗe baki ya ce ai shi ya lalata 'yan mata sun fi 100, yana da 'yan mata sun fi 100, akwai wanda suke bin su, akwai wanda shi yake bin su. Zina ba ta zama komai ba, saboda a tsarin waɗancan mutanen zina ba komai ba ne, burgewa ne, ci gaba ne. To su da suke saduwa da karnuka, su da suke saduwa da aladu, mace da take mu'amala da kare, su da suke shan giya, su da suke tsiraici. Akwai fa inda suke zuwa ba riga ba wando fa. Akwai night club da ake zuwa fa tsirara ake shiga. Masu ɗan tsafta su ne suke zuwa da ɗan gajeren wando ko ɗan pant. To yaushe za su zo su ƙyale ku saka hijabi ku saka niqabi a nan? Da haka tun daga makaranta, kuma duk tsiyar da ake so a shuka ɗan adam ya riƙe ta bare manta ba, daga makaranta ake sa masa. Matuƙar suka yi haimana a kanmu, akan makarantunmu da tsarin karantarwarmu da tsarin gudanarwarmu, to shikenan ba mu da iko. Wannan yara da za su taso nan da shekara 20 30 masu zuwa, wallahi sun fi ƙarfin ku, don saboda an gina su akan wata manufa ba manufar Allah da annabin Allah ba. Ka kula, ka zama mai basira, ka zama mai tunani, ka zama mai sanin ya kamata. Bayan wannan, cikin hanyar da suke bi su danne mu, su yaɗa mana sharri a cikinmu, shine taimakon shaye-shaye, shan giya, shan wiwi, shan ƙwaya. Kaga yaranmu suna ta lalacewa akan shan ƙwaya da giya, wiwi. Giya ba ta zama komai ba. Sai ga shigo da giya ba sai ka kashe kuɗi da yawa ba za ka shigo da giya ƙasar ku. Sai ga in ka shigo da giya ba wani kwastam da zai kama maka giya, amma in ka shigo da wani abinci sai a kama.
In ka shigo da wata sutura sai a kama, in ka shigo da giya sai ga an ƙyale ka. Mota mota, tirela tirela, saboda ana da manufa a kanta, a kawo muku giya ku sha, kwakwalenku su lalace. Yaɗa ƙwaya, taimakon shan ƙwaya, shaye-shaye. Sun riga sun karanta mu cewa da zarar suka bar yaranmu matasa suka sha ƙwaya, suka sha giya, suka sha wiwi, suka sha kayan maye da zai buga hankalinsu, to ba za su iya yin karatu ba, ba za su iya yin ilimi ba, ba za su zama manyan mutane su zama shugabanni ba, ba za su zama, ba za su zama, ba za su zama, ba za su zama manya-manyan malamai ba, ba za su zama masu kishin addini ba. Ɗan ƙwaya ina zai iya maka abin kirki? Ɗan ƙwaya zai ƙare ne akan iskanci da shaye-shaye. Don haka shi yasa suke bunko mana ƙwaya ƙasashenmu da garurukanmu. Haka kurum za ka ga yaro lafiyayye shi kaɗai yana ta fareti a hanya, pap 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 pap, sun bugar da hankalinsa. Wanda wannan ya kamata ka gan shi ya haddace Ƙur'ani, yana masallaci, ko yana aikin gwamnati, ko yana kasuwa, ko yana noma, ko yana kaza. Sun ba shi ƙwaya sun haukata shi. Yaranmu nawa aka haukatar da su, aka mai da su mahaukata? Ku je gidan mahaukata ku ga yaranmu samari da aka haukatar da su. Wannan ma yana cikin yaƙi da ake mana ba da makami ba. Ba su yanzu yaƙi an ci gaba, ba sai an sa bindiga an harbe ka ba, da kanka za a baka ka sha ka lalace. Yaya ɗan ƙwaya zai zama limamin da zai yi huɗubar juma'a? Zai yi? Yaya ɗan ƙwaya zai zama mahaddacin Alƙur'ani, ya zama shek? Ya ɗan ƙwaya zai zama wani gagarumin ɗan siyasa mai fitowa a gwagwarmaya da shi? Ya ɗan ƙwaya zai zama babban ɗan kasuwa mai harkar business da kasuwanci? Ya ɗan ƙwaya zai zama wane ne? Ba zai zama ba. Don haka yana cikin hanyar da za su yaƙe mu, su ba mu ƙwaya mu sha. In muka sha ƙwaya, muka ƙoshi da ƙwaya, duk muka zama 'yan iskan gari, to shikenan kuma sai su zo su kafa mana abin da suka ga dama. Haka abin yake, sai ka mai da hankali ka kula. Da haka da nan muke kira ga jami'an tsaronmu, ku ji tsoron Allah, ku taimaka duk abin da ya shafi harkar yaƙi da ƙwaya da fatauci da ƙwaya, kar ku yi mata wasa. Allah ya saka wa hukumar Saudiya da alheri. Yasa in aka kama ka da ƙwaya, kaga haka wuƙa, ƙwarai da gaske. Babu magana ƙwaya, babu, ba su yarda da ita ba. Da haka yana daga cikin hanyar da mu a nan ƙasashenmu na Afirka aka gama da mu. Wallahi idan ka je gidajen kasonmu, gidajen kurkukun, mafi rinjayen waɗanda suke ciki yaranmu ne matasa, duk an ba su ƙwaya sun yi faɗar siyasa, an ba su ƙwaya sun yi yaƙi sace-sace. In ka ga ɓarawo da ɗan fashi da makami, to yana shan ƙwaya. Duk wanda zaka ga yana ɗauke-ɗauke aka kama shi, za ga wallahi yana shan ƙwaya. Wani lokacin sai ya sha ƙwaya ma zai fita sata da daddare. Duk inda ka je gidan zinace-zinace, to za ga ana shan wiwi, ana shan taba, ana shan kaza, ana shan kaza. Ya ku samari matasa mutanen Nijar, ku sani cewa daga cikin hanyoyin da za a yaƙe ku, a raba ku da ƙarfinku, a raba ku da ikonku, a raba ku da mulkinku, a raba ku da damarku, shine ba ku ƙwaya ku sha, a bawa yaran ku ƙwaya su sha. Da haka duk inda ƙwaya take ku yaƙe ta, ku yi faɗa da ƙwaya, kar ku yadda da ƙwaya. Ku yaƙe ta a masallaci, ku yaƙe ta a kasuwa. Sojojinku su yaƙi ƙwaya, 'yan sandan kuma su yaƙi ƙwaya, gwamnati ta yaƙi ƙwaya, ta yi faɗa da ƙwaya. Ina gaya muku, shan ƙwaya yana daga cikin dalili da maƙiya Allah suke bi suke shuka mana sharri a cikin al'ummarmu. A bawa yaranmu ƙwaya, a ba su bindiga su shiga daji suna kashe mu. A bawa yaranmu ƙwaya su rinka tsare hanya suna harbin kan mai uwa da wabi. A bawa yaranmu ƙwaya, a tura su a ce ku je ku kashe wane. Ba da tunaninsu ba ne, ƙwaya aka ba sun sha ƙwaya, aka ba su abin kashewa, shikenan kawai. To wannan yana daga cikin hanyoyi na halakar da mu da kuma ƙiyayya da ake mana. Sanya wa kansu soyayyar mu, mu so su a dole, su ta kawo abubuwan da za mu ƙaunace su, sai mun ji muna son su. Idan muka ce ba ma son su, su yi faɗa da mu, su yaƙe mu. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu bi rabbikum, har zuwa ƙarshen aya. Ya kwanda kai imani, kar ku riƙi maƙiyana, in ji Allah, kuma maƙiyanku, aduwwi wa aduwwakum awliya, suna ƙina, in ji Allah, suna ƙin ku, kar ku riƙe su kuna son su kuna ƙaunar su. Wallahi ba abun so ba ne, maƙiyi ba abun ƙauna ba ne. Amma yau suna da almajirai a cikinmu, suna da wakilai a cikinmu. Akwai wanda yau in ka taɓa su, wallahi tallahi ji yake yi kamar ka taɓa sama za ta zunguro ta faɗi.
Akwai wanda dare da rana kare su suke yi, suna magana da yarenmu, suna magana da harshenmu, suna da launi irin namu, suna cikin ƙasashenmu, ko suna zaune a cikin ƙasashenmu, ko suna zaune a cikin ƙasashen Turai. Ana zuga su suna faɗin wasu maganganu na tada hankali da rikici a cikin wannan al'umma. Ba don komai ba, an sayi tunaninsu, an sayi rayuwarsu, an ba su abin duniya, an ɗauke su a matsayin 'yan kwangila da za su rinka wargaza zaman lafiya a cikin irin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Ba sai iya ƙasar Nijar ba, akwai su a Najeriya, akwai su a Chadi, akwai su a Kamaru, akwai su a Ghana, akwai su a Nijar, akwai su, akwai su, akwai su, akwai su wurare da yawa wanda namu ne, 'ya'yanmu ne, amma an karɓe mana su a tunani, ana ta amfani da su. Da haka wanda bai yi karatu ba, bai waye ba, bai san shirin duniyar da makircin da aka kulla ba, in ya ji maganar su sai su ɗauki hankalinsa, su ta ziga ya za a tada hankali a ƙasa. Kai ka ɗauka a cikin ƙasa suke, wallahi kuma ba mamaki suna Ingila ko Amerika ko Faransa. Zai shiga ɗakinsa ne kawai ya sa kyamarar waya, ya yi ta Hausa, ya yi ta zage-zage, ko ya zabarmanci, ko ya duk yaren da zai yi, ya zuga mutane, ya ce a tada hankali, kar ku yadda da zalunci, kar ku yadda da abu kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, mu ba za mu yadda da kaza da kaza ba. Malam yayi ta trending, ana yaɗa hotonsa, kai ka ɗauka a cikin garin ku yake, wallahi malam daga Faransa yake, ko daga China yake, ko daga Ingila yake, ko daga America yake, ko daga kaza, yana cikin ɗakinsa yana suka sharri. Me yasa? Saboda yaran mu ba su da wayewa, yaran mu ba su da basira. Wanda zai ce ka je ka tada hankali a ƙasar ka, ko ya sa ka je kai bore wa wata al'umma ko wata gwamnatin ka ko na makamancin wannan, to ya fito fili man a gan shi. Ranar da za a yi wannan boren da rashin mutuncin da za a yi, ya zo ya wuce gaba ya riƙe tuta, baya nan. Da haka lokacin da za a rinka harba muku barkonon tsohuwa baya nan. Lokacin da za a fesa muku ruwan zafi a tanka baya nan. Lokacin da za a rufe kasuwanninku a ƙone su baya nan. Lokacin da za ku yi zaman yunwa da talauci da tsoro baya nan. Ya zuga ku, ya karɓi kuɗin, ya karɓi kwangilar kawai. Suna nan tsinannu irin su, duk mun san inda suke. Akwai lokacin da duk sai mun zo mun faɗi sunansu. Allah kada ya ba su nasara abin da suke kullawa. Allah kada ya taimake su akan abin da suke yi. Sun kyamaci ba ƙasar, sun guje ta, ba sa zama a cikinta. Dan abin da ya saura mana a ƙasar muna cin moriya, bari su zuga mu mu hargitsa ƙasar mu, mu tada hankali. Lokacin da muka je muna yaƙi ko muna zubar da jini ko muna barna muna kaza, su suna ina? Suna can suna kwance suna shan AC da air condition. Da haka ya ku samari matasa, ku zama masu hankali, ku zama masu wayo. Yanzu yaƙi na gaya muku ba wai sai da bindiga ba, da wannan wayar ma ana iya yin yaƙi, a canja maka tunani, a canja maka ra'ayi. Kana kwance baka san me ake yi ba, ka ƙara tunani, ka san ya kamata. Da haka yana daga cikin hanyoyin da suke bi wajen cutar da mu. Bayan wannan, ya ku yan uwana, daga cikin hanyar da maƙiyanmu, abokanan gaba, Turawa da wasu suka yi mana, sun mana illa, sun ɗauke mana samarinmu matasa, sun riƙe matasa. Me yasa na faɗi wannan maganar shine, duk wanda zai yi faɗa da kai, duk wanda yake so ya ci nasara a kanka, ka san me yake fara yi? Ribatar tunani da ƙwaƙwalen matasan ƙasa. Yaro saurayi matashi, galiban waɗanda ko aure ba su yi ba, ba su san ciwon ɗa ko ɗiya ko gida ko kaza ba, su ake ɗauka, su ake zubawa a titi, su ake sa su yi ƙone-ƙone, su ake sa su yi kashe-kashe, su ake bawa ƙwaya, su ake bawa tunani, su ne ake ɗora su akan abin da aka ga dama. Su ne za a yi ta ba su umarni, ba su san waye mai ba su umarnin ba. Cewa za a yi ku je ku yi kawai, amma wanda ya ce ku je ku yi ba su san shi ba, su san daga ina yake ba. To sun mana illa, sun ɗebe mana samarinmu matasa. Sun sani in muka bar matasanmu suka yi ƙarfi akan addini, suka yi ƙarfi akan riko da Allah, suka yi ƙarfi akan riko da shari'ar Allah, to wallahi ba a isa a karya mu ba. Ina shaida muku, duk ƙasar da take da matasanta sun yi riko da gaskiya, to ba a cin nasara a kansu. Don shi matashi yana iya ba da rayuwarsa don ya ceci ƙasarsa daga wulakanci. Zai iya zama ya ce gashi nan ya sallama kansa, in dai don a samu yanci ne, a samu matsayi, zai iya ba da rayuwarsa. To sai muka yi bacci, sai muka manta, sai aka zo har gidanmu aka ribace mana 'ya'yanmu. Babu abin da ya fi ciwo uba ka ciyar, ka shayar, ka ɗauki nauyin karatun ɗanka da ainihin hidimar rayuwarsa, sai ya zama kuma yana bin umarnin wani ne ba kai ba. To halin da muke ciki kenan. Ba su aiki da wuri ta hanyar yaya? Buɗewa matasa makarantu su shiga su yi karatu, a sauƙaƙa musu kyauta.
Ta hanyar yaya? Fitar da su ƙasashen waje su je su yi courses, su dawo su samu ƙarfi. Ta hanyar yaya? Inganta musu noma da kiwo da kasuwanci a ƙasa. Ta hanyar yaya? Ƙulla alaƙar su da mutanen kirki, kada a bar su suna alaƙa da mutanen waje. Ta hanyar yaya? Lura da kafafen yaɗa labarai da ake haskawa suke cutar da mutane, a toshe su a cikin ƙasashe. Yanzu bari in gaya muku, kun ga ƙasar Saudiya ko, wannan ababen kafafen yaɗa labaran ba kowane abu ne in ka kunna shi zai yi ba. A cikin abubuwan intanet ɗin akwai inda za ka yi ka yi ka yi ka shiga, ba za ka iya shiga ba. Sun karanta, sun duba duk hanyar da za a bi a canja tunanin 'ya'yansu, a sa su yi musu bore, sun toshe. Wani ɗan uwa yake ce min ko a China wannan TikTok ɗin nan da ake yi da kake gani a rufe yake, ba ko ina suke bari ake yi ba. Amma ka duba mu yadda suka bunko mana shi, duk wanda zai yi rashin mutunci sai shiga TikTok ya zagi uban kowa. Amma su fa da suka kirkiri abin a ƙasashen su ba sa bari a yi. Da yawa akwai abubuwan da hatta harkar intanet ɗin nan, kafafen yaɗa labarai, as-sam'iyyat wal mar'iyyat ɗin nan, ƙasashen da suka ci gaba suna ƙoƙari su datse su saboda kar su bari a gurɓata tunanin yaransu da matasansu. Shin mun kawo wannan wayewar yanzu? Kuma muna da yanci mu yi wannan. Duk abin da zai kawo mana tashin hankali a ƙasar mu ko abin da zai kawo mana ruɗu a cikin ƙasar mu, mu toshe shi, mu hana shi, saboda gwamnati tamu ce, mu muke da iko. Zaman lafiyar mu yafi zaman lafiyan kowa ai. To wannan hanyoyin ribatar matasa ɗin nan yanzu shine abokanan gaba suke bi su yi ta kawo musu ƙungiyoyi da za su rinka ba su taimako. Kaga an ɗauke ka wata ƙungiya ba ta gwamnati ba, ana biyan ka albashin da ba lalle ministan ƙasar kuma yana ɗaukan wannan albashin ba. Suna nan bila adadin, non-governmental organizations a turanci, NGOs. Akwai na mata, akwai na maza, akwai na yara ƙanana, akwai na 'yan shekaru kaza. Ai ta ƙirƙiro ƙungiyoyi daban-daban daban, kala-kala, da sunan kawo taimako da agaji wa matasa, da sunan taimakon taimakawa mata, da sunan agazawa 'yan ƙasa. Ita gwamnati ta buɗe baki ta zuba ido, alhali ana ribace wannan yara matasa, ana cusa musu wani tunani na daban. A yi ƙaramin taron da bai wuce awa 2, awa 3 ba, a zuba musu dalolin kuɗi a cikin akawun ɗinsu. Ya ba za su yi muku bore ba? Wallahi dole su yi muku bore. Kuna bacci. Me yasa? Saboda da yawa daga cikin shugabanninmu ba su ma fiye mai da hankali da tunani da irin waɗannan hanyoyi da ake bi na ƙwace tunaninmu ba. Yau ku duk abin da maƙiyi yake so ya nasara a kanka, idan ya ƙwace maka saurayinka, matashinka, ya bashi kuɗi, to kar ka taɓa tsammanin za ka zo ka bashi umarni ya bi, ko da kana da soja, ko da kana da ɗan sanda. Duk lokacin da aka tara samari matasa gungu mutum 2,000, 3,000, dubu kaza, suna da lissafin adadin waɗanda suka ribata. In aka ɗora su a titi, wallahi ba kowa ya sai hana su abin da za su yi ba. Amma me ya faru? Mun yi bacci, mun yi sakaci, mun bar matasanmu ba su da aikin yi, mun bar su ba su da sana'a, mun bar su ba sa iya zuwa su yi karatun boko ballantana na addini, mun bar su ba sa iya zuwa gona su yi aiki saboda ba su da halin noma, mun bar su ba su da kaza, ba su da kaza. Mun ƙyale an kawo musu ƙwaya sun sha, an nuna musu mata sun bi, an nuna musu barna sun bi, an kawo musu wasu ƙungiyoyi ana ba su kuɗaɗe da ko ba su je kasuwa ko ba su je ofishin gwamnati ba za su samu kuɗaɗen da za su biya buƙata. Yaya za a yi bara a sarrafa su a sa su su yi abin da ake so su yi ba? Haka wannan wata magana ce mai muhimmanci. Duk inda kuke ku riƙe matasanku. Limamai a masallatai, ku riƙe matasanku. Malaman addini masu da'awa, ku riƙe matasanku. Ku sauƙaƙa musu harshe, ku gaya musu maganganu masu daɗi, su rinka zuwa suna sauraron ku, ku rinka rarrashin su. Kar ku taimaki abokanan gabansu a kansu, kar ku kore su yayin da maƙiyinsu zai zo ya rungume su, su ɗauka shine masoyi. Mu kuma nan mun kore su duka, mu kuma nan mun nuna ba sa tare da mu, muna ta faɗa da su. In mun zo abu zagin su muke yi, tsine musu muke yi, la'antar su muke. To akwai kuma waɗanda sun shigo ƙasan don su ƙwace su, su ɗauke su. Kai ka zage su, wancan kuma ya ba su kuɗi ya kira su, ba dole su bi shi ba. Shi sa da yawa za ku ga abubuwa suna canjawa a ƙasashenmu na Afirka. Ka ga matasa sun ɗauki wani ittijahi na daban, sun ɗauki wani tunani na daban, suna wani abin da yaya aka yi waɗannan matasan suke wannan abin? An riga mu ne an ƙwace mana su, ba mu farga ba. Ko gwamnati ta ga yaya za a yi ta shawo kan matasan nan, tuntunin ta yi bacci, ba ta yi musu abin da za ta riƙe su ba, wasu sun riga su sun ƙwace.
Wallahi wannan haka yake faruwa. Ƙungiyoyi yanzu da ake da su na mata kala-kala a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan da sunan taimakon mata, sai ƙungiya ta zo tana ba wa matarka albashi, kai baka san matarka tana cin albashin ba. Kana mata tsawa, tana maka tsawa. Allah, to ai akwai mai biyan ta a waje. Kuma ƙungiyar an gaya mata, karki yadda da rayuwar kaskanci, namiji ya zo yana daka miki tsawa, shi wa shi ɗin banza. Kar ku yadda da rayuwar ci baya, an danne ku, an danne muku hakkinku, ana wulaƙanta ku, ba ku da aiki sai ciki da goyo sai haihuwa, ba abincin kirki, ba kwa fita, ba kwa zuwa ku shakata, ba kwa zuwa ƙasashen waje, duniya ta ci gaba, ku kuna dankwafe, kullun tarin goyo, kullun tarin 'ya'ya, ku ne kaza, ku ne kaza, ku zo a waye muku da kai. A gama musu wannan lakcoci, a ce kowa ta ba da account number ɗinta, a tura mata maƙudan kuɗi. Kai ka isa ka zo gida kana mata faɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kaza kaza? Kai ba ni ruwa na sha. Abin da na faɗa ba haka ba ne? Wani yana tambaya ya ce, wai me yasa yawanci yanzu matanmu suka fi ƙarfinmu? Ai dole su fi. Ai ka batta ta je ta shiga wasu ƙungiyoyi, ta tafi unguwa, ba unguwa ta tafi, wallahi meeting ta tafi. Ta baka san inda take zuwa ba. Malam, matarmu ta wannan zamani, ta wannan lokaci, in dai ka batta ta je da inda za a bata wani abu na kashewa, kar ka yi tsammanin za ka mata faɗa ta sa hijabi, kai mata faɗa ta kula da tarbiyyar 'ya'ya, za ta saurare ka. Wallahi ba ta saurare ka ba. Ku kula da kyau, an yi mana nisa fiye da yadda kake tsammani. Wata za ta ce, yo me zaman auren in ban da zaman haƙuri ba? Ni yanzu inda ba dan bin iyaye ba, ni zan zauna a gida ne, gidanka gidan wulaƙanci, gidan tozarta? Ka sake ni in ka isa dan ubanka. A a a, mijin naki ya zaga? Wallahi sai ta zage shi, ya ce ba komai, ba komai, zamani ne, lokaci ne ya haka. Ina ta samu wani ƙarfi da baka san inda ta samu ƙarfin ba. Da haka da yawa mutane ba sa iya sarrafa matansu. An mana shigan ƙarfi ne, an mana shigan sunkuru, an raba mu da ƙarfinmu a gidajenmu. ‘Yarka mace budurwa, wallahi ba lallai ka mata tsawa ta bi ba. Ku lura da kyau. Allah sai ku ga inda rayuwar da suke yi, kai fa kawai a matsayin larura kai ubanta ne kawai. Ba ta shawara da kai, ba ta sauraron ka, ba ta jin cewa kai wani ne. Kawai dai a musulunci an ce kai uba ne. In za ta zaɓi mijin aure, ba ta san da kai ba, ta fi jin ƙawayenta da abokananta akan kai ubanta. Kai dai tsautsayi ya sa kai ne hanyar zuwanta gida. Ballantana idan ta yi aure, nawa ne uban da baya iya yi wa ‘yarsa faɗa idan tana saɓa wa mijinta a gidan aure? Nawa ne uban da bai isa ya hana ‘yarsa budurwa ta fita ba, kuma sai ta fita? In baka ci sa'a ba, sai ta haɗa kai da uwarta ta yaƙe ka. Da yawa yau 'yan mata ƙungiyar zanga-zanga da fanɗarewa suke ƙullawa tare da iyayensu mata a yaƙi uban. Wallahi haka za a je a haɗa wani abu, wallahi ba sani ba. Wani yana gidanta yana zaune, wata rana matarsa ta haihu, kawai sai ga yarsa budurwa ta zo da ledodi, leda, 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 wai na kayan jariri. Ya ce, "Wannan daga ina?" Uwar gida ta yi shiru. "Wa ya kawo wannan?" Ta ce, "Gudunmuwa ce aka kawo." Ya ce, "Daga ina?" Sai ta ce, "Daga saurayin wance." Sai ce, "Eh?" Ya ce, "Ban gane ba, daman wancan har tana da saurayi da yake neman ta yi ƙarfin da har yanzu ke kin haihu zai zo miki abin arziki, ni ubanta ban sani ba." Ta ce, "Wu Alhaji, shekarar su nawa suna tare?" Wallahi abin da ake kenan. Yarka budurwa za ta iya ɗaukan shekara 3, 4, 5, 6 tana hira da saurayi matashi, ko sauraron ka ko neman izinin ka ba a yi ba. Amma fa ta yi magana da uwarta, kuma uwar ta sani. Ina jin tsoron lokacin da za a zo yanzu uwarta ita za ta ba da ita ba kai ba. Wannan yana faruwa. Ya kamata mu ƙara tunani fa, kada mu zo duk lokacin da gidanka ya fi ƙarfinka, to ka isa ka zo waje ka ba da umarni. Gidanka ya fi ƙarfinka, ba za ka iya hana gidanka a yi ba. To yaya ka isa ka fito waje ka sa wani kar ya yi? Kuma da hankali mu kula. Daga cikin hanyoyin da suke yaɗa mana a cikinmu Na rage mana ƙarfi da jefa mana tsoro shine ƙulla yaƙi da faɗa a cikinmu, fitintunu, harbe-harbe, zubar da jini, ɓarayi, 'yan fashi, 'yan ta'adda. Wallahi tallahi malam, kar ku yi mamaki, muna zaune ne an mana shigan ƙarfi ba mu farga ba. Sai kaga waɗanda suke zuwa suke maka ta'addancin nan 'yan uwanka ne, mutanenka ne. An ribace su ne, an ɗauke su, wani lokaci an kansu an yi musu wani training na musamman, an ba su abubuwan duniya. 'Ya'yan ƙasarka ne, al'ummarka ne, sai a ɗauko su su haɗa kai da wasu 'yan ƙasa su rugurguje gwamnatinka. Wanda yau wannan shine abin da yake faruwa a ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya. In ka je Najeriya haka ne, idan ka je Kamaru akwai, in ka je Chad akwai, in ka je wannan Nijar akwai, in ka je ina ne duk akwai su. Yaranmu ne matasa ake ɗauka a yi amfani da su, a ba su makami, a ba su wani abin da bai kai ya kawo ba, ajiye su a daji su zo su zama mana barazana, su hana mu kwanciyar hankali da jin daɗi. Kar ka ɗauka wani ake ɗaukowa daga wata ƙasa can, a'a, naka ne za a yi coaching ɗinsa. Shi yasa muka ce kullum yana daga cikin siyasa da hikima da gwamnati za ta yi shine ta yi ƙoƙari ta riƙe yaranta, ta riƙe matasanta, a sa musu kishin ƙasarsu, su rinka jin ba wata ƙasa da tafi ƙasarsu, su rinka jin cewa taimakon ƙasarsu da ciyar da ƙasarsu gaba shine abu na gaba. Wannan kuma tun a makarantar firamare da nursery school ake koya wa yara kishin ƙasa. A rinka koya musu wasu darussa da zai sa musu ƙaunar ƙasarsu, tarihin ƙasarsu, ganin girman manya-manyan biranen ƙasarsu, sanin manya-manyan mutane a cikin ƙasarsu, sanin shugabanninsu, sanin kaza ɗinsu. Ka sa ina ne bodar Najeriya, da wace ƙasa da wace ƙasa Najeriya take. Wai dan me yasa ake koya mutane wani a social studies ko a wani subject ake koya musu? Dan saboda yaro tun yana ƙarami ya san ƙasarsa, ya san kishin ƙasarsa. Amma yanzu fa mun bari an samu muna karanta na wasu ƙasashen, amma mu ƙasarmu ba a sa mana kishinta da kula da ita ba. Sai a ɗauki yaro ya je ƙasashen waje ya karatu, sai a koya masa faɗa da ƙasarsa, a koya masa gaba da ƙasarsa, sai a ba shi taimako, a agaza masa, ya wayi gari yana ƙulla bala'i wa ƙasarsa. Kuma duk wani ɗan ƙasa wanda ya san ciwon kansa yana taimakon ƙasarsa ne. Da haka da wannan ne ake cin riba a kanmu, a shuka mana 'yan ta'adda, ai ta faɗa, ai ta kashe mutane, a kai farmaki a kashe mutum 100, a kai farmaki a ƙona wuri kaza, akwai kaza kaza. Ko jiya ina gani a ƙasar Somaliya suna kallon bal ɗin da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, sun taru, wani kuri ya je saki bom a wajen kallon bal ya kashe 'yan ƙasar wajen mutum kaza. Yanzu a nan ina so ku lura da wani abu guda. Wannan ta'addancin da aka koya musu, alƙalli ko ba komai an rage yawan 'yan ƙasar. Kuma kar ka yi mamaki, ɗan ƙasar aka ba wa makami ya zo ya yi. Saboda haka duk lokacin da ka bar ɗan ƙasan ka ya wayi gari yana faɗa da ƙasar, yana kira a yi faɗa a ƙasar, a yi yaƙi a ƙasar, a yi zanga-zanga a ƙasar, a tada hankali a ƙasar, to wannan shine za a ɗauke shi ya zama makami da zai faɗa ya rugurguje ƙasar gaba ɗaya, kowa ma a kashe shi ko a halakar da kowa. Wanda wannan ya kamata malamanmu na addini su gane wannan, gwamnatocinmu su gane waɗannan. Kar mu bar 'ya'yanmu wa abokanan gaba su fi mu ƙarfi a kansu. Yanzu da yawa yaran nan da suke zaune a daji suke ta'addanci, idan an kama su ana hirar su, wallahi malam cewa suke, mu ma wannan abun ya ishe mu, mun rasa yadda za mu yi. Gwamnati ta canza tunani, ta gaya za ta zawo su taimaka musu, agaza a mai da su 'yan ƙasa, a taimake su cikin rayuwa yadda kowa yake rayuwa. Da yawan suna sallah, mutum zai rataye bindiga ya je ya ta'addanci ya kashe mutum barkate, kuma ya dawo a yi sallar isha'i ka diƙa mace salatu da shi. Ashe akwai sauran imani a cikin zuciyarsa har yanzu. Da yawan har yanzu rashin imani nasu bai sa suka daina sallah ba, rashin imanin su bai sa suka daina jin wa'azi ba. Wani ya ce wallahi duk malaman ƙasar nan da suke yin wa'azuka da waye, wallahi yana nan a wayar mutanen nan suna ji. Wani lokacin in sun ji an yi wani abu har kabbara suke, amma fa da bindiga a rataye a kafaɗar su. Me yasa? Mun yi sakaci, mun bari abokanan gabanmu sun janye mana su, sun ba su wani abin da bai kai ya kawo wanda mu ma za mu iya ba su. Wanda dole ne mu canja siyasa, mu canja tunani. In ba ka ba sai a zo ka haifi ɗanka a cikin gidanka a bashi makami ya rinka faɗa da kai. Faɗan nan yana da wahala in ka zama kana faɗa da abokin gaban da yake cikinka. Amma abokin gaba a waje yake, a nesa yake, to kana da damar da zaka ba wa kanka mana, kana damar da zaka ba wa kanka kariya. Da haka ina kira ga malaman addini masu da'awa, mu canja uslubi wajen wa'azinmu da da'awarmu, Mu jawo waɗannan yara kusa da mu, mu yi musu addu'a Allah ya shiryar da su, mu ɗora su akan hanya ta ƙwarai. In suna shan ƙwaya, mu rarrashe su, mu ce ku daina shan ƙwaya, Allah ya hana shan ƙwaya. Kar mu tsine musu albarka mu ce 'yan ƙwayan banza. Kada mu la'ance su mu ce kun shiga uku, 'yan wuta ne. Kada mu yi faɗa da su. A lokacin ne abokin gaba kuma zai zo ya ce ku zo, mu kuma za mu taimake ku. Sai a wayi gari ya zo ya hana ka sallah a masallacinka, a bashi makami ya hana ka yin sallar juma'a, kuma ɗanka ne. A bashi makami ya tare hanyar ka, ya kashe maka sojojinka da 'yan sandanka, ya kashe yayanka, ya kashe yayansa, ya kashe babansa, ya kashe ɗan uwansa, kuma shi daga baya zai dawo ya ce shi ɗan wannan ƙasa ne. Dole sai mun sake tunani. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake yi. Duk inda ka ji ana faɗa, ana kashe mutane, to so ake a ƙaskantar da wurin. Wanda ina kira ga ƙasashenmu na Afirka su tsaya su yi tunani, su san ya kamata, su san duk yadda za su samar da sulhu da zaman lafiya a ƙasashen su, rage wannan kashe-kashe da zubar da jini. A ƙyale mu mu rayu kamar yadda sauran ƙasashe da suka ci gaba na Turawa da wanda ba Turawa ba suke rayuwa cikin kwanciyar hankali. A ƙyale mu, abin ya ishe mu haka. A ƙyale mu, a bar mu. To amma kar ku manta, in kuka bar gadon ku, kuka bar abin da Allah ya muku gata da shi, kuka kama wani abu, to kar ku taɓa tsammanin kuma za ku samu nasarar Allah. Da haka sirrin abin shine ku kama Allah, ku riƙe Allah. Falaula qaryatun, Allah tabaraka ta'ala ce da a samu ta alƙarya da za ta yi riko da gaskiya, amana, ta yi imani da Allah, imani ya yi mata amfani, to sai ta samu nasara. Amma idan ta kauce wa imanin da ta yi wa Allah, ta kauce wa karantarwar da annabin ta ya karantar da ita, to a lokacin kuma fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, Allah zai jarrabe ta da yunwa, Allah zai jarrabe ta da tsoro, Allah zai jefa mana tsoro, mu ta tsoron abin da babu shi. Yunwa ta zo ta yi mana kaka gida, abincin da za mu ci ya gagara, ga faɗin ƙasa an bamu amma ba ma iya noma, ga ruwan sama har yana mana barna amma ba ma iya amfanuwa da shi, ga koguna da tekuna a gefenmu amma ba ma iya sarrafa su, ga manya-manyan kasuwanni muna da shi ba ma iya cin ribar su, ga daji muna da shi na kiwon dabbobi amma ba ma iya amfani da dabbobin da muke da shi, ga wurin neman kifi ba ma iya yi, ga wurin kiwon dabbobi, ga ciyawa ba ma iya amfanuwa da wannan, saboda Allah ya jefa mana wani tsoro, ya sa mana damuwa a cikin ainihin wato zuciyarmu. Daga ƙarshe, cikin abubuwan da ake kawo mana don a ciyar da mu gaba, a ciyar da mu baya, shine raunana da'awar addini da ƙulla gaba da ƙiyayya tsakanin malaman addini da 'yan ƙasa. Ya ku samari matasa, ina kira gare ku, ku sani yana daga cikin hanyar da za a yi faɗa da addininku da al'adarku da ɗabi'arku da ci gaban ƙasarku da al'ummarku, shine a yi ƙoƙarin a ga yaya za a ƙulla faɗa tsakaninku da malamanku da kuke sauraron su. Bincike ya tabbatar a yanzu babu abin da mutane suke yawan saurara, suke masa ladabi da biyayya, suna masa da'a, su ɗauki abin da yake faɗa irin maganar malamai. Sun karanta, sun gano. Kuma daman na gaya muku, idan ana so a yi faɗa da kai a ci nasara a kanka, to sai an gane ina ne ƙarfinka, ina ne rauninka. Duniya ta yadda, musamman mu a nan ƙasar Afirka, addini yana da, ƙasashenmu na Afirka, addini yana da ƙarfi, addini yana da kima, malaman addini suna da daraja a cikin al'umma, suna da matsayi a cikin al'umma. Waɗannan mutane abokanan gaba sun bi hanyoyin da suka sa aka zubar da mutuncin 'yan siyasa, shugabanninmu 'yan siyasa, aka zubar da kimarsu, aka sa ɗan ƙarami zai iya gidan rediyo ya zagi ɗan siyasa, ya zagi shugaba, ya la'ance shi, ya masa ƙage, ya saba masa da sunan siyasa da adawar siyasa. Suka bi cikin jami'an tsaronmu suka ɓata su da karɓan cin hanci da rashawa. Suka yi ta ba da cin hanci, suka sa ana karɓan cin hanci. Duk lokacin da jami'an tsaro zai rinka miƙa hannu yana karɓan cin hanci, bai da ƙarfi a ƙasarsa, kuma ba zai iya ba da doka a bi ba. Da haka yana cikin bala'in da makiya suke shuka mana shine sabarwa jami'an tsaronmu da ma'aikatanmu karɓan cin hanci da rashawa. Shi sa duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga tana ƙoƙarin ta ƙarfafi jami'an tsaronta, ta ba su albashi mai ƙarfi, ta ba su dama, ta gina musu gidaje, ta ba su abin hawa, su zama suna ƙoshe, suna lafiye, ba wani wanda zai zo ɗauko wani cin hanci, ƙaramin kuɗi ya ɗauka ya ba su, ya sa su canja ƙa'idar aikin ƙasa.
To amma yayin da muka bar jami'anmu suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin buƙata, to nan ta'adda sai ya ɗauki cin hanci kaɗan, sai ya ɗauka, sai ya ba su, sai ya je ya ta'addanci. Wanda yake so ya barna a ƙasa sai ya ɗauki cin hanci bai kai ya kawo ba, sai ya ɗauka ya ba su. Su ne suke riƙe da bindiga, su ne suke riƙe da ƙasar, su suke riƙe da kula da tsaron ƙasar da security ƙasar. To za a iya ɗaukan wani kuɗi bai kai ya kawo ba a ba su don a biya buƙata. Kaga ƙasa ta rushe, ta lalace. Da haka yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi yaƙi a ƙasarta idan tana so ta yi nasara, ta ci gaba, ta yaƙi cin hanci da rashawa a jikin dukkan ofisoshin gwamnati da ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya. To abin da aka mana illa, sai aka ɗauke mana samarinmu, sai aka koya musu rashin kunya wa malamai. Malamin addini mai jan aya da hadisi, yaro ƙarami zai iya fitowa ya zage shi, ya la'ance shi, ya tsine masa albarka. Wanda tarihi ya nuna mana mutanen da waɗanda suka gabace mu sun ci nasara ne a rayuwarsu yayin da suka girmama malamansu. An gaya musu al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama, annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ba. Wa inna ma warasul ilma, abin da annabawa suka bari shine sun bar gadon ilimi. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir, wanda ya riko da ilimin da annabawa suka zo da shi, wanda ya riko da ilimin da malamai suka zo da shi, ya riko da babban rabo. To sun gane wannan, sai suke ƙoƙarin su nuna cewa malamai ba su da aminci. Da hanyar da za a bi a ci mutuncin malamin addini za a yi. Wani lokacin a jarabe shi da siyasa ko a tsunduma shi a cikin siyasa, ya je ya ta shirme, ya je ya ta wasu abubuwa, sai a zuga mabiya sai su zage shi, sai ya zama bai da bambanci da karuwan ƙasarsa, sai ya zama bai da bambanci da ordinary. Daga cikin hanyar da ake bi a ci mutuncin malamin addini a yau shine a tsunduma shi a cikin siyasa, ya shiga harkar siyasa, ya zo ya bi 'yan siyasa su ja shi, su ja shi, su ja shi, kamar suna ba shi zai ya ƙoshi ne, amma a'a, za su yi amfani ne da shi a gajeren lokaci sannan su wullar da shi. To da zarar an yi maka wannan, an gama da kai. To sannan kuma sai a nuna samari a ce gashi, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Sai zama mutum zai hau mumbarin sa yana magana, ba wanda yake sauraron sa. Duk lokacin da al'umma ta wayi gari ba ta sauraron malamanta, to sharri da bala'i ya saukan mata. Ba wanda zai zo ya ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, ku bi shi. Kuma a malaman nan annabi ya gaya mana su ne magadan shi. To kun tsine musu albarka, kun la'ance su, kun yi amfani da abokanan gaba sun yi amfani da ku, an sa muku rashin siƙa, rashin aminci ga malamanku. To za ku wayi gari 'yan ta'adda su za su jagorance ku. Za a yi abin da aka ga dama kun ba wanda ya sai magana. Dan malami shine yake da ikon da in gwamnati ta yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne, idan 'yan siyasa suka yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne, idan attajirai masu kuɗi suka yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne. Saboda baya bayan kuɗin su, baya bayan naira su, baya bayan mulkin su, baya bayan kaza ɗin su. Abin da yake gabansa shine Allah, annabin Allah ya ce. To sun gane tasirin malamai a cikin al'umma, yanzu ba za su bi hanyar da za su bi su sa mabiya su rinka tsinewa malamai, suna la'antar malamai akan ƙarya, su shirya ƙarya, su shirya sharri, su shirya makirci, su shirya abin da babu shi, su zo su haɗa malamai da almajiransu, su haɗa malamai da mabiyan, suna gefe suna dariya. To wannan shine matakin farko. Har za a wayi gari a zo malami bai isa ya buɗe baki ya ce a yi kaza ko kar a yi kaza ba. Samari, ku farga, kar ku biya almajiran shaidan, kada ku biya 'yan iskan gari, kar ku biya 'yan zaune gari banza, kar ku biya wa masu gajeren tunani. Ku riko da malaman addinin ku, ku girmama su. Idan sun yi laifi, ku sani su ba annabawa ba ne, ku yafe musu, ku yi musu addu'a Allah shiryar da su. Malamai suke cewa duk wanda kaga yana faɗa da malami a irin wannan lokaci a yanzu, irin wannan mutumin shine da in annabawa ne suke rayuwa to yana cikin masu faɗa da annabawan Allah. Haka malamai suka faɗa. Duk wanda kaga baya jin nauyin ya buɗe baki ya zagi malami ko ya faɗi wani abu akan malami ko ya ci addinin ku, ku riƙe da jagororin ku. Ba a taɓa rayuwa ba babba, ba a taɓa rayuwa ba wanda yake ya ci gaba zai jagorance mu ya ce mana ko ƙarya mutum yake ya ce maka ka bi Allah, wannan ƙaryar tana da kyau. Ya ce ka bi Allah, a baki ne ya ce ka bi Allah, shi ɗin bai bi Allah ba, to ai ya taimake ka. Kai kai aiki da zahirin abin da ya ce ka bi Allah ɗin. Ha kuma da sarakunanmu da suke cikinmu na gargajiya suna da kima da matsayi a cikinmu. To shi ma an zo lokacin da ana ƙoƙarin a haɗa mu faɗa da sarakunanmu. Kaga yaro ƙarami kaskantacce wanda bai kai ya kawo ba zai iya ɗaga baki ya zagi basarake, ya ci mutuncin basarake, ya faɗi maganganu akan basarake, wanda waɗannan su ne iyayen ƙasa. Shi sa ake cewa ne uban ƙasa.
Su suke kusa da mu a gidajensu, a tsakiyar mutane, masallatansu a cikin mutane, su suke zama a fada suke sauraron koke-koken mutane, ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan tunani da aka zo da shi a wannan zamani a waɗannan ƙasashe namu, dole samarinmu matasa ku farka fa, ku gane abokanan gabanku suna bibiyar ku ta hanyoyi daban-daban da za su raba ku da addininku da mutuncinku da kimarku. Ku wayi gari ba ku da kowa a gabanku, sai ku zo kuna faɗa da masoyanku, daga baya kuma su zo su yi nasara a kanku. Ina amfani da wannan dama ina addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Nijar mai albarka. Tabbas ƙasar Nijar ta shiga wani yanayi da duniya duk ta shaida, amma alhamdulillahi Allah ya kuɓutar. Albarkacin addu'a, albarkacin sallah, albarkacin karatun Qur'ani, albarkacin kunuti, albarkacin addu'a da roƙon Allah masoyanku waɗanda ba a cikin ƙasashen ku suke ba, sun yi muku addu'a, sun roƙan muku Allah. Daga cikinsu akwai 'yan Najeriya. Ina tabbatar muku 'yan Nijar, wallahi 'yan Najeriya suna ƙaunar ku, 'yan Najeriya suna son ku, kuma da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya, ba wanda zai raba tsakaninmu. Lokacin da abin da ya faru a ƙasar Nijar, wallahi idan kun je Najeriya, galibinmu wallahi tallahi malam kamar mu abin ya shafa. Da yawan mun ba ma bacci. Abin da ake ta faɗa kenan a masallatan Juma'a, in an zo karatu abin da ake ta maimaitawa. Ban san iya adadin masallatan da aka yi ta addu'a. Jama'a, ayi addu'a wa 'yan uwan mutane da suke ƙasar Nijar. Yara ƙanana a masallatai sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Makarantun matan aure sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar ta sani an samu ƙungiya ta malaman addini daga Najeriya, gungu guda, jirgi guda aka tafi don nuna wannan 'yan uwantaka. Alhamdulillahi, da sunan addini kuma an shigo kuma an karɓe su hannu biyu. Don haka ku riko da addini shine gatanku, ku riko da musulunci shine gatanku. Kar ku bari a kawo muku wani abu bako bayan wannan abin da kuka tashi kuka gada. Ko muna shaida muku, wallahi kuna da masoya, ana ƙaunar ku a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan fiye da yadda kuke tsammani. Akwai albarka. Ba mu san iya adadin ɗan Najeriya da yake cin abinci a Nijar ba, ba mu san iya adadin ɗan Nijar da yake cin abinci a Najeriya ba, ba mu san iya adadin dangantakanmu, jininmu da ya haɗu, iyayenmu da kakanninmu, wasu 'yan Nijar, wasu 'yan Najeriya, mun riga mun haɗu mun cakuɗa. Da haka uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Da haka muna jajanta muku akan abin da ya same ku, muna fatan ci gaba ne da ɗaukaka gare ku. Ku sani ba za ku taɓa samun nasara ba sai kun sha wahala. Allah ya tsallakar da ku gadar da ba a tsallake ta sai an zubar da jini, an yi yaƙi, an mutu. Amma Allah ya muku wannan a cikin ruwan sanyi. Kuna da abin da za ku gaya wa Allah banda ku bi shi? Ba ku da abin da za ku ce wa Allah, mutanen Nijar, illa ku ce alhamdulillah. Sojojinku ku yi musu addu'a, Allah ya karfafe su. Sun yi tunani, duniya ta yi mamakin tunanin sojan Nijar, yadda Allah ya bashi juriya, Allah ya bashi tsayawa, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi siyasa, Allah ya basu iya magana, ta yadda Allah ya kuɓutar da su daga dukkan makircin da ake. Muna fatan, mun sani akwai wasu makirce-makircen da ake ta yi, amma da ikon Allah da riko da addini, insha Allahu Allah bai zai kwantar da ku ƙasa ba. Da ikon Allah za a samu nasara. Muna musu addu'a, waɗannan sojoji wanda suke riƙe wannan ƙasa, Allah ya taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka haɗa kawukansu. Ya Allah, talakawa wannan ƙasa na Nijar da masu mulkin da masu sarauta da 'yan kasuwa, Allah ka dunkule su wuri guda. Allah sa ku fahimci kanku, Allah sa ku gane rauninku, Allah sa ku gane ci gabanku, Allah ya bunkaɗo muku arzikin ƙasar ku, ku ci gaba da moriya. Allah ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku ilimi mai amfani. Allah kar ya bar faɗa a tsakaninku, Allah kada ya bar yaƙi a tsakaninku. Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama abun buga misali a Afirka wajen jin daɗi, rayuwa mai jin daɗi, wajen kwanciyar hankali. Wallahi muna kyautata muku zato, muna tsammanin alkhairi a tattare da ku, ba mu kaɗai ba, da yawa cikin ƙasashe. Wallahi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi rauni, ku ci gaba. Allah zai ba ku nasara kuma Allah zai taimake ku da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya taimake mu. Idan al'amura suka yi daidai, al'amura suka miƙe, to mu ma za mu zo mu sai filaye, mu gina gidaje a ƙasar Nijar, mu sakata, mu cakata, mu wala, insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.